Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka. Sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Wa ya kashe Zara'u, kashi na 14. Bismillahirrahmanirrahim. Sawama, auren wa za a yi ne kam? Ta tambaye ta tana mai tsare ta da idanuwa. Ɗagowa Sawama ta tana murmushi ta ce, "Au, ashe bakin jima baki a gari. Babu kalan neman ki da ban yi ba domin na faɗa miki. Aure na ne ni da Uncle Zayyan." A zabure Naya ta miƙe game da cewa, "What? Auren ki fa kika ce, ke da Zayyan? Ko dai kunne na ne bai ji da kyau ba?" Ita ma Sawwama miƙewa tsaye ta yi cike da mahaukacin mamaki. Menene take nufi? Eh, Zayyan na ce, kunnen ki kuma daidai ya ji. Ko me ya faru? Take jikin Naina ya hau kirma, ta juya a fusace ta fice ta bar gidan. Nan Sawwama ta yi suman tsaye. Zayyan ne ya shigo cikin shirinsa na tafiya ofis. Ganin Sawwama ya a tsaye ƙiƙam da ita, tamkar wacce aka dasa ta a wurin ko motsi ba ta yi. Ƙarasowa ya gabanta ya tafa mata hannuwansa. Da sauri ta maidar kallonta gare sa. Ya dai ‘'yan mata? Wani duniya kika tafi ne kam? Duniyan mamaki. Ta ba su amsa, domin har yanzu tana cike da mamaki. Ya ce mata, kamar yaya duniyan mamaki? Nan ta kwashe komai na yadda suka yi da Naina ta faɗa masa. Ga mamakinta ko shi ma zai yi mamaki, amma sai ya buga tsaki ya fice. Tsayawa ta tana bin ƙofar falon da kallo, tamkar yau ne ta fara ganin hanyar. Ko da Umma ta fito take tambayar ta ina Naina. Sawama ta ce mata ta tafi. Umma ta sha mamakin tafiyar Naina, amma sai danganta hakan da ko tana da wani uzurin ne. Ita ma Sawwama ganin Zayyan ya share zancen, ita ma sai ta share. Duk da a can ƙasan zuciyarta abin yana nan a dankare. Bayan abin da ya shiga tsakanin Naina da Sawwama, yau kwana 3 kenan, Naina ba ta sake taka kafarta ba. Sai yau ta zo bayan kwana 4 da faruwan abin. Ko da ta zo fuskanta fa yau, kamar ba ita ce ba ranar ta fita cikin fishi ba. Sosai Naina ta sake, sai iya yi take taiwa Sawwama. Abun ma har mamaki ya ba wa Sawwama. Haka ta shigo ta same ta a zaune a ɗaki, ta ce mata, "Sawwama, ki tashi mu je kasuwa." Dan zaro ido Sawwama ta yi sannan ta ce, "Ke sister, yanzu baki tsoron cutar nan coronavirus da zaki ce mu je kasuwa yanzu?" Sannu matsoraciyar amarya. To idan ba mu je ba, ta yaya za mu zaɓi anko ɗin bikin naki? Idan ba mu je ba, ta yaya za mu zaɓi anko ɗin da za mu yi? Hijabinta ta saka, ta ɗauki handbag ɗinta ta kalli Naina sannan ta ce, "Mu je sister." A tare suka fito suka yi Umma sallama sun tafi kasuwa. Umma ta fara maganar direba ya kai su sai ga Zayyan ya yi sallama ya shigo. Sawama ta ce, "Uncle, dan Allah kai mu kasuwa sai ka aje mu a gidan su Naina. An jima da dare sai ka dawo ka ɗauke ni please." Ta ƙarasa a shagwabe. Yayi murmushi ya dubi agogonsa ya ƙarfe 3 ne ya ce, "Wani irin kasuwa ne za ku je a haka a wannan lokacin?" Naina ce ta buɗe baki ta ce, "Kai dai kai mu mana kawai." Ya ce musu, "Ok, to mu je. Amma ba zan kai ku gida ba gaskiya domin ina da wajen zuwa." "To wa zai kai mu?" Cewan Sawwama. Umma ta ce, "Ke dai wallahi Sawwama ba a iya miki. Ba sai kuwa a daidaita ta kai ku gidan ba? Idan ya so an jima da dare sai ya je ya ɗauko ki ku dawo." Ta turo baki game da cewa, "To Umma, tunda kin sa baki." Umma ta hau dariya ta ce, "To a dawo lafiya." Suka amsa da amin suka fice. A kasuwar kantin Kwari ya ajiye su. Ta leƙo ta window bayan sun fita ta ce masa, "Please uncle, kar ka manta please, ka zo ka ɗauke ni." Bai ɗago ya kalle ta ba, kai kawai ya gyaɗa mata yayi motar saki yayi gaba. Ba su gama da kasuwa ba, sai da aka kira sallan magrib tukunna. Suka tare abun hawa suka yi gidan su Naina. A falo suka samu Anti Sadiya. Sawama ta durƙusa har ƙasa ta gaishe ta ta amsa. Sannan suka shige ɗakin Naina. Alwala Sawama ta tada sallah. Kafin ta idar an yi sallan Isha. Don haka tana idar da magariba ta ɗora da Isha. Kafin nan kuma Naina ta fito daga wanka ta ce mata, "Bari je nema mana abin da za mu ci don ni ina hutun sallah ne." Sawama ta yi murmushi ta ce, "Oke to ki sauri don na tabbata ya kusan zuwa ɗauka na." Shi ne abin da Naina ta faɗi ta fice a cikin ɗakin. Tashi Sawwama ta yi ta koma gefen katifar Naina ta zauna. Kamar daga sama ta hango wani abu wanda ya jefa ta cikin tashin hankali. Tashi ta yi ta ƙarasa jikin miron. Ta ɗauki ‘'yan kunnaye tana jujjuyawa a hannunta, jikinta sai ɓari yake yi. Tabbas wannan ɗan kunnayen in ba ta saba gani ba. Sarƙansa ce ta tsinta inda aka kai wa Sardauna hari. Da sauri ta ɗauki handbag ɗinta ta buɗe. Ta kalli sarƙan ta kalli ɗan kunnayen. Ta ga babu maraba, duk kalansa ɗaya ne kuma duk abu ɗaya ne. Jin motsin kamar takun ana shigowa ne yasa ta yi saurin saita nutsuwarta. Ta mai da sarƙan cikin jakanta.
Ɗan kunnen kuma yana hannunta. Naina ta shigo fuskanta ɗauke da murmushin mugunta da tare a hannunta. Ta ajiye a ƙasa ta kalli Sawama sannan ta ce, "Ya dai amarya? Ya na kin tsaya haka? Menene? Ko ɗan kunnen ya miki kyau ne? Na kin riƙe sa kina ta kallon sa." Ta yi mata tambayar, still fuskanta ɗauke da murmushi. Wani abu mai ɗacin gaske ne ya tokare wa Sawama makoshinta. Bar son zurfafa zarginta akan Naina ba, cikin ƙarfin hali ta ce, "In Naina sun min kyau ne. Dan Allah, yana da sarƙa ne ko kuma haka yake zuwa ba tare da sarƙa ba?" Zama Naina ta yi ta jajire ɗin gabanta, ita ma Sawama zaman ta yi. Naina ba tare ta yi tunanin komai ba ta ce mata, "Yana da sarƙa." "Ok, don Allah ko zaki bani sarƙar na gani? Ai da na zo na gani kafin mu je kasuwa, ai da na siyi irinsa domin ya min kyau sosai." Dariya Naina ta yi sannan ta ce, "Kin ga duk girman garin Kano da jama'arta da kasuwanninta? Idan za ki kai dare kina yawo ba za ki samu irin sarƙan nan ba, saboda ba a Najeriya aka so min ita ba, kuma ina son sarƙan nan sosai wallahi. Shi yasa ma da sarƙan nan ta ɓata na ji kamar na yi hauka don baƙin ciki." A matuƙar gegece Sawama ta miƙe tsaye gami da cewa, "What? Ya ɓata fa kika ce?" Naina ta fara cin abinci ta ce, "Eh, ya ɓata." Lalle kuwa zargina yana so ya tabbata. Da haɗin bakin Naina aka kashe Zara'u kenan? Naina ta san wanda ya kashe Zara'u? Ko kuma ita ce ta kashe ta? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalmar da Sawama take tunanatawa kenan. Komawa ta yi ta zauna tana tattaro nutsuwarta domin kar Naina ta fahimci wani abu. Amma duk da haka sai ta ce mata, "Lafiya kuwa na ga hankalinki ya tashi?" Naina kenan. Ai dole hankalina ya tashi. A ce sarƙa mai tsadan gaske kamar wannan a ce ta ɓata? Gashi ne kuma so nake na raba ki da shi. Murmushi Naina ta yi sannan ta ce, "Ki ɗauka idan kina so na huta da ganin haushi. Duk da ina saka ɗan kunnen a haka amma ba sosai ba. Tunda sarƙa nan ta ɓace na ji ɗan kunnen ma ya fita a raina wallahi." Sawama ta ɗauka tana ƙirƙiro murmushi. "Kai sista, amma na gode sosai wallahi." Tana magana tana kallon wayanta, don ita yanzu ba ta cikin hayyacinta. Allah Allah take zai ya kira ta ya ce gashi nan ya zo ɗaukar ta. Ta tashi ta tafi da ji ta san abin yi. Tana cikin wannan tunanin ta ji muryar Naina tana cewa, "Sawama, ba za ki ci abincin ba ne ba ko bai miki ba ne ba?" "Haba dai Naina, ta ya za ki ce bin mun ba? Sai ka ce ba mu zuwa tare da murgayiya Zara'u mu ci? Zan ci mana." Ta faɗa tana ɗaukan spoon. Naina kuma ta taɓe baki. Sawama har ta ɗaga spoon za ta kai bakinta, sai ta ji wayanta yana neman agaji. Da sauri ta ajiye spoon ɗin ta duba ta ga Zayyan ne. Da sauri ta ɗaga. "Assalamu alaikum." Hayaniya ta je na tashi ba ta jin maganar shi sosai. Kawai ta ji ya ce mata ba zai samu zuwa ɗaukan ta ba, yana wani wajen ne. Amma ta fito yanzu nan Sardauna yana jiranta. Da to ta amsa masa ta katse wayar. Tashi ta yi da sauri ta ɗauki hijabinta. Naina ta miƙa mata tambayarta akan cewa menene yasa ta tashi. Take gaya mata yadda suka yi da Zayyan ɗin. Haɗe rai Naina ta yi sannan ta ce, "To don Allah kuma shine ba za ki ci ba tukunna?" Kafin Sawama ta yi magana kiran Sardauna ya shigo. Ta ɗaga ya ce mata, "Ke amarya ki fito, in ba haka ba wallahi zan yi tafiyata don ina da abun yi. Shi ne ya roƙe ni ya ce in biyo in ɗauke ki. Idan kika ƙara minti 3 sai dai Umma ta aiko direba zai ɗauke ki ya kai ki gida." Yana gama faɗin hakan ya katse wayarsa. Da sauri Sawama ta ɗabi ɗan kunnen a hannayenta ta riƙe su gam a hannunta. Ta ɗauki jakanta da kayan da suka siyo. Naina ta tsaya ta ɗiban wasu. Da ƙyar Sawama ta yi wa Anti Sadiya sallama, suka fito tare da Naina. A ƙofar gida suka samu Sardauna a mota. Yana ganin su da kaya, ya fito ya buɗe musu but suka saka kayan a ciki. Cike da tsiwa, Naina ta ce, "Shi ne ta zauna za mu ci abinci, ka kama wani azzalanta ta fito ku tafi. Haka ake yi don Allah?" Dariya Sardauna yayi sannan ya ce, "Ki yi haƙuri, ni ma haƙuri ne na zo ɗaukanta. Don wallahi sauri nake yi, mai gidana ne ya aike ni. Shi ne angon nata ya dinga roƙona akan na zo na ɗauke ta, shi ma baya kusa ne." Cije baki Naina ta yi cike da takaici. Ita kuma Sawama Allah Allah take Sardauna ya shiga mota ya ja su bar ƙofan gidan. Don gidan bakin kirin take kallon sa, duk da har yanzu bata gama yadda cewa akwai hannun Naina a kisan Zara'u ba. Dariya Sardauna yake ya shiga mota yana cewa, "To ki haƙuri dai na ce, insha Allah gobe zan fara ajiye miki ita kafin na wuce ofis." Yana gama faɗa haka ya ja mota suka yi gaba. Naina ta cije baki domin an wargaza mata plan ɗinta. Da yau sai dai uwar Sawama ta haifo wata amma ba Sawama ba. Ita za a maida 'yar iska? Ba ta san abin da ake yi ba? Ina wallahi ba za ta sabu ba wai bindiga a ruwa. Yanzu dai Sawama ta sha, tunda bata ci wannan abincin wanda ta zuba guba a ciki ba. Amma babu damuwa, akwai gobe. Da wannan tunanin ta juya ta shige cikin gida. Tana maimaita, za mu ga wani Zayyan ɗin zaki aura in dai Naina tana raye. A ɓangaren su Sardauna kuwa, a mota Sawama bata yi magana ba saboda kukan da yake cinta. Ko kula Sardauna bata yi ba. Shi kuma tun da ya shiga motar yake mata magana har da tsokananta. Amma ya ga baki ɗayanta a firgice take.
Fakin yi a gefen hanya ya kalle ta ya ce, "Sawama, me ke faruwa ne?" Ai kuwa kamar an buɗe famfo sai ambaliyar hawaye. Ta saki kuka mai tsuma zuciya. Sardauna ya rintsa idonsa ya ce, "Sawama, me ke faruwa ne kam? Ki faɗa min mana." Kuka kawai take yi ba ta iya magana. Sai dai hannunta take faman misali da su tana son ta yi magana, amma maganar ta ƙi yiwuwa. Sosai Sawwama take kuka har kusan minti 30. Sai da ji kamar kanta zai rabe gida biyu tukuna ta fara tsakaita kukan. Sai uwar ajiyan zuciya wanda take saukewa da ƙyar. Ta buɗe bakinta da ƙyar ta fara basu labari. Ta basu labarin turan da tsinci wannan sarƙan da kuma yadda suka yi da Naina a yau. Ta ciro sarƙan a jakanta, ta haɗa da ɗan kunnayen ta miƙa masa. Ba ƙaramin girgizar Sardauna ya yi ba. Cikin mahaukacin mamaki da tashin hankali ya ce, "Kin ranar da aka kai min farmaki, Naina ita ce macen? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To waye namijin?" Wayar shi ya ɗaga ya danna wa Shirin kira. Ya ce masa su haɗu a ofis ɗinsa yanzun nan. Sannan ya figi motar da ƙarfin tsiya suka bar wajen. Ba su zarce ko ina ba sai ofis ɗin Sardauna. Suna shiga suka samu Shirin har ya ƙaraso yana zaune. Nan Sawwama ta sake gaya masa abin da ya faru. Cikin tashin hankali Sardauna ya ce, "To waye namijin? Idan har Naina ce?" Dariya Shirin ya ce, "Na san wanda ya kashe Zara'u, kuma a goben nan zai bayyana, kuma a gobe za mu kai sa kotu. Ya faɗi dalilinsa na kashe ta. Idan har maganar Sawwama ya tafi daidai, Naina ita ce Naini, haka ne?" Da sauri Sawwama ta ɗago tana kallon yayin nata sannan ta ce, "A bakin Uncle Zayyan ne na taɓa jin wannan sunan. Kuma Naina ce wanda ya kira da Naini a wannan ranar lokacin da zai kai ni asibiti. Ita kuma Naina ya ajiye ta a gida." Nan ma dariya Shirim yayi ya rungumo ƙanwarsa ya ce, "Ƙanwata, kin yi ƙoƙari matuƙa, amma ina so ki ƙara ƙoƙari har Allah ya nuna mana gobe lafiya. Akwai wani memory card da na tsinta, da ku kwantar da hankalinku, gobe gaskiya za ta yi halinta, ƙarya kuma za ta ji kunya. Sawama, ki daure, kar ki bari ko da wasa a fahimci wani abu, kin ji ko? Kar ki wargaza mana plan, kin ji ko?" Ta gyaɗa masa kai tana kuka. Da haka suka tattara. Sardauna ya ce wa Shirim ya kai Sawwama gida, don shi daga nan zai wuce ne CP ya aike sa. Shirim ya ce babu damuwa, mu haɗu ƙarfe 11:30 daidai. Sardauna ya ce babu damuwa, tun ƙarfe 10 ma ina gidan Abba. Da haka suka fito suka shiga mota, kowa ya kama hanyarsa. A hanya Shirim ya ce, "Sawama, ina wayan Zara'u?" Yana ɗaki a durowa, babu wanda yake amfani da ita. Ya ce, "Very good, idan kin je ki bincika wayar da kyau. Don shi ma wayar tata yana da amfani a bincike sa, kin gane? Ina a wancan binciken ba saka da shi ba ko?" Ta gyaɗa masa kai. Haka ya ajiye ta a gida ya wuce shi ma. Da sallama ta shiga falon ta samu Umma da Abba a zaune. Gaishe su ta yi za ta wuce sama don ba ta son magana. "Sawama," Umma ta kira sunanta cikin sanyin murya. Dawowa ta zauna kusa da Umma kanta a ƙasa. Umma ta ce, "Ya dai, waye kawo ki?" "Yaya Shirim ne." "Zayyan fa?" "Ya ce baya kusa ne, shine yayi Sardauna ya ɗauko ni, shi ma ya ajiye ni a hanya, wai da Aminu ya aike sa. Shine yayi Shirim ya dawo da ni gida." Abba ya ce, "Wannan yara sai addu'a. Shine ƙarfe 10 suka ajiye min ki akan hanya?" Ita dai Sawwama bata sake magana ba, don hankalinta baya gangan jikinta. Nan dai suka dinga taɓa hira sama-sama, don ita Sawwama ba fahimtar hirar tasu take ba. A hankali ta miƙe ta haura sama, ta ɗauki wayan Zara'u ta ajiye a gefen gado. Ta kunna kwamfuta ta fara searching, sannan ta shiga wanka. Bayan ta fito wanka ne ta zauna ta ɗan shafa lotion sama-sama, ta sa doguwar rigan baccinta mai hannu, saboda sanyi take ji. Dan zazzaɓi ya ƙi barinta. Ina ma ta samu kwanciyar hankalin da zazzaɓin zai barta. Bayan ta gama shirinta ne, ta juyo da niyyar ɗaukan wayanta wanda yake ringing. Nan ta yi tozali da tashin hankalin da ba a sa masa rana. Ba komai bane ba kuwa, face bidiyo kyamara na kofan ɗakin Zara'u ya dawo aiki. Ganin shigar mutum da kiftawar mutum, a sukwane Sawwama ta zo ta zauna ta fara taroyowa baya. Ta zauna tana tarowa baya a hankali, duk da akwai duhu-duhu hasken kaɗan ne. So take ta ga fiskan wanda yake yunkurin shiga ɗakin. Da ƙyar ta ga ya ɗago gefen fiskansa. Wa za ta gani? Zayyan ne a tsaye da baƙaƙen kaya a jikinsa, hannunsa ɗauke da mask yana shirin sakawa a fiskansa. A matuƙar haukace Sawama ta miƙe tsaye tana ja da baya. Bakinta, hannunta, ƙafafunta, ko ina na jikinta ƙyarma yake yi. Girgiza kai ta hauyi tana faɗin, "No, no, no!" Ta faɗa da ƙarfi ta ɗauki wayan Zara'u, ta hau bincikawa da sauri-sauri. Don har yanzu bata gamsu da abin da idanunta suka gane mata ba. A cikin binciken ne ta ci karo da wani audio recording wanda ya gigita duniyanta. Ta shiga tashin hankalin da tun da uwarta ta haifo ta duniya ba ta taɓa shiga makamancinsa ba. Maganan Zara'u ne da Zayyan har lokacin take kakarin mutuwa, a lokacin da ya shaƙi magudanar numfashinta.
Ihu Sawama ta kurma ta ruga da gudu ta saka ƙofar take. Nan ta shiga wurgi ta tafasa duk wani abin da ta cikar da shi a gabanta. Ihun Sawama shi ta da Umma da Abba suka yi ɗakin ta cikin tashin hankali har da masu aikin gidan. Tsayawa su Abba suka yi suna bugun ƙofar Sawama amma bata buɗe ba. Kuma bata daina ihu da buge-buge da fashe-fashe ba. Sosai Sawama ta haukace tana furta kalmar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke duniya, ke duniya, ina za ki da mu? Wayyo Allah na, na shiga uku ne Sawama. Ni ma so yake ya kashe ni kenan. Ta ci gaba da ihu da buge-buge duk ta ji wa kanta ciwo. Su Abba sun kai awa ɗaya a tsaye suna dukan ƙofar Sawama amma ta ƙi ta buɗe. Sai ta ji Umma ta bada shawaran a kira Zayyan. Take Sawama ta tattaro nutsuwanta da jarumtanta, ta kashe kwamfutan ta rufe ta, ta ɓoye wayan Zara'u kafin ta zo ta buɗe ƙofar. Tana kuma sake mai da kukan da yake shirin ƙwace mata. Amma tana haɗa ido da Abba da Umma, ta saki kuka mai cike da tashin hankali da tausayin Abba da Umma. Don ba ta san wani hali za su shiga ba, barin ma Abba, da ya ɗau son duniya ya ɗaura wa Zayyan. Ta san yadda Abba yake ƙaunar Zayyan tsakaninsa da Allah, amma shi ne ya ci amanarsa? Tambaya su Abba suka shiga jero wa Sawama cikin ɗimota, amma fir ta ƙi cewa komai. Daga ƙarshe ma cewa ta mafarki ta yi shi yasa. Don haka suka zauna da ita har na tsawon wani lokaci. Dare ya ja sosai babu hayaniyan mutane. Umma ta ce za ta kwana da Sawama, amma aka tafi Sawama ta ƙi yarda. Ta ce ba ta buƙatan kowa ya taya ta kwana. Haka suka fito suka batta. Ai kuwa kamar jira take su fita, ta sake sakin sabuwar kuka. Haka ta dinga rera kukanta har tana gyatsa. Da ta ga kukan ba mafita bane ba, ta ɗauro alwala ta da sallah. Haka ta zauna tana addu'a, tana kuka mai tsuma zuciya har aka yi sallan asuba. Ita ma ta yi kafin bacci ɓarawo ya sace ta. Cikin baccin ne ta sake mafarkin Zara'u tana ce mata, "Ki tashi ‘yar uwata Sawama, ɗan adam ba abun yadda bane ba, ki tashi. Kar ki aminta da Zayyan, maciyi amana ne." A firgice ta farka, ta duba agogo ta ƙarfe 10 saura. Da sauri ta tashi ta yi wanka ta shirya, ta sauko fiskanta babu annuri. Gashi idanunta sun canja kala saboda kuka. Su Abba suna zaune a falo, Abba yana shirin fita. Sawama ta dakatar da shi ta hanyar cewa, "Abba, yau ka zauna a gida, akwai abin da zan nuna maka." Abba ya ce, "Wai lafiyan ku? Haka ma Shirim ya ce min wai kar na fita. Ni fa na gaji ina da wajen zuwa." Abba lokaci kaɗan ne kawai ya rage. Cewan Sawama, ta nemi waje ta zauna idanunta luhu-luhu. Lokaci zuwa lokaci tana duba agogo. Ƙarfe 11 daidai sai ga kiran Shirim. Tana ɗauka ya faɗa mata magana. Ba tare ta amsa masa ba ta tashi ta fice. Da kallon mamaki Abba da Umma suka bi Sawama da shi. Bayan fitan Sawama sai ga Zayyan da Naina sun shigo. Kamar da minti 5 sai ga Shirim da Sardauna su ma sun shigo. Abba ya ce, "Wai me yake faruwa ne kam? Ku faɗa min mana. Tun jiya na kasa fahimtar yanayin Sawama." Shirim ya yi murmushin takaici ya ce, "Abba, Sawama ta ji shigo da mutumin da ya kashe Zara'u na gaskiya ne." Aina aka shiga kallon kallo tsakanin Zayyan da Naina. Suna tsaye cirko-cirko a falo. Sai ga Sawama ta shigo falon tana tafiya tamkar wanda kwai ya fashewa a ciki. Abba ya ce, "Ina wanda ya kashe Zara'un?" Sawama, waye kashe Zara'u? A hankali Sawama ta ƙaraso ta ɗaga hannunta, ta wanke Zayyan da mari. Kafin ya ɗago ta sake sake masa guda uku a lokaci ɗaya. Naina ta ce, "Ke Sawama, kina da hankali." Maganar da Naina bata ƙarasa ba kenan. Sakamakon gigitaccen maruka wanda Sawama ta kife Naina da su. Da sauri Umma ta janye Sawama tana faɗin, "Wallahi shi kenan, ya tabbata Sawama aljanu ke gare ta. Ai dama na faɗa maka jiya Alhaji, ka ƙi yadda. Ai yanzu ka gani ko? Ka gani, sai daga hannu take tana sauke mutane maruka. Wallahi gwanda ya kira Malam Liman kafin abun nan ya fi ƙarfin mu." Da ƙarfi Umma ta riƙe Sawama a jikinta. Abba ya ce, "Sardauna, Shirim, wai me haka ne kan? Kun ce Sawama za ta shigo da wanda ya kashe Zara'u. Amma ban da rashin kunya da so tana yi, tana marin Zayyan da Naina. Wai me hakan yake nufi ne kam?" Da ƙarfi Sawama ta fiske hannun Umma ta fara magana. "Abba, idan zaka dawo hayyacinka ka dawo, domin kuwa ni daidai nake. Abba, wanda ka yarda da shi, shi ke cutanka. Sai yau na yarda da maganar da ake cewa makashinka na inuwarka. Abba, me baka nuna masa ba? Abba, me baka basa ba? Soyayya? Ƙauna? Gata? Kulawa? Yarda? Amana? Gaskiyarka? Duk ka ɗauka, ka damƙa masa Abba." Tana maganan tana kuka, Abba ya ce, "Ban fahimci me yake son cewa ba Sawama. Wa yake nufi anan ya kashe Zara'u? Gaskiya na yadda aljanu sun shafe ki." "Babu aljanun da suka shafe ni Abba. Waye kashe Zara'u kuwa Abba? Bayan Zayyan da Naina." Ta zube a ƙasa tana kuka mai tsuma zuciya da cin rai. Abba daskarewa ya a tsaye.
Yayin da Umma ta zube shakaf akan kujera, domin maganar Sawama jin da suka yi tamkar saukan aradu. Da ƙyar Abba ya juyo yana kallon su ɗaya bayan ɗaya, fiskar su da alamar rashin yadda. Ɗan adam kenan, mai rama halacci da butulci. To masu sauraro kun deji, dama wasu ku da dama sun ce Naina, wasu su ce Zayyan, wasu kuma su ce Sardauna. To gashi dai ta bayyana, Zayyan da Naina su ne suka kashe Zara'u. To amma menene dalilin su? Me yasa suka kashe ta? Domin samun ansoshin wa'innan tambayoyi, sai mu tara a kashe na gaba da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Ku huta lafiya. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.